Allah in yau ka fara zuwa wannan channel tamu, ka danna mana subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri mai suna Wasa Ƙwaƙwalwa. Wannan dai shirin mai suna Wasa Ƙwaƙwalwa. Ina masoyan Auta M Boy, ina masoyansa na gaskiya na hakika? Waye masoyan Auta M Boy? A yau za mu gane waye masoyin Auta M Boy a wannan shirin mai suna Wasa Ƙwaƙwalwa. Wasu 'yan tambayoyi ne wanda za a ma mutane a cikin wannan shirin, kuma ba mutanen kowa ba illa masoyan Auta M Boy. Auta dai M Boy. Mu wannan channel ɗin mun ɗauki nauyin duk wanda ya amsa wa'innan tambayoyin ƙwaya uku, za mu bashi ₦20,000, duk wanda ya amsa tambayoyin nan na Auta M Boy ƙwaya uku. Sannan kuma shi Auta M Boy Record ko wani kyautar da shi ma zai ma wannan masoyin nasa, amma mu tamu ₦20,000 za mu bada. Sannan subscribe a channel ɗin nan tamu ba ta Duniyar Mawaƙan Hausa TV. Sharaɗi na farko, za ka yi subscriber, sannan sai ka rubuta sunan ka, duk da kwai sunan, amma muna so ka rubuta sunan, sai ka rubuta amsoshin, sannan sai ka rubuta account number naka ƙasa, ko kuma in baka da account ka rubuta lambar wayarka. In kai ba ɗan Najeriya ba ne, sai ka rubuta account number. In kuma kai ɗan Najeriya ne, zaka iya sa lambar wayarka ko kuma account number ka. In Allah ya so da ka amsa tambayoyin nan, za mu tura ma wa'innan kuɗaɗen ₦20,000. Kuɗaɗen ba yawa, amma za mu fara ne saboda masoyan Auta and Boy da ma masoyan wannan channel su kula da cewa muna kula da su kuma muna jin daɗin abin da suke mana. Tambayoyin dai ba wai tambayoyi bane da za mu masoya Auta M Boy, tambayoyi ne simple wanda muka ɗibo su muka kawo su cikin wannan channel shirin namu mai suna Wasa Ƙwaƙwalwa. Tambaya dai na farko da za mu fara yi, shin Auta M Boy shekarar shi nawa? Shekarar shi nawa ta haihuwa? Tambaya ta biyu da za mu yi cewa Auta M Boy, banda wannan album ɗin da ya sake sabo, muna so ka lissafa mana waƙoƙin shi har guda 10, amma banda wannan album ɗin da ya yi sabo. Sannan muna so ka gaya mana Auta M Boy a garin Kaduna yake, sannan a wata jihar aka haife sa a garin Kaduna? Su kenan wa'innan tambayoyin ƙwaya uku da za mu yi na wasa ƙwaƙwalwa akan Auta M Boy. Kafa kuma ce duk wanda ya amsa wa'innan tambayoyin nasa yana da ₦20,000. Sannan kuma za mu karrama shi a cikin wannan channel tamu ta Duniyar Mawaƙan Hausa TV. Sannan kuma za mu tallafa mai in yana so shi ma ya buɗe channel nasa a YouTube. Wannan dai tambayoyin masu ma'ana guda hudun da muka nemo muku su a cikin wannan shirin na Wasa Ƙwaƙwalwa. Tambayoyi ne masu ma'ana wanda in kana son Auta M Boy zaka gane wa'innan tambayoyin, in kuma baka bibiyar sa to ba ka san su ba. Wannan tambayoyin masana harkar waƙa kuma da masana sanin abubuwan da ya dace suka fitar da su cewar a kawo mu wannan channel tamu mai wannan shirin na Wasa Ƙwaƙwalwa, domin a gane akwai masoyan Auta M Dubai Record a wannan channel tamu ko babu. Mun gode sosai da zaɓar wannan channel tamu ta Duniyar Mawaƙa Hausa TV. Allah ya ƙara haɗa mu a wani shiri na gaba, kuma Allah ya ba mai rabonsa a wayannan tambayoyin a amsa su daidai na Auta M Boy Record. Mun gode sosai da zaɓar wannan channel tamu ta Duniyar Mawaƙa Hausa TV. Allah ya ƙara haɗa mu a shiri na gaba.